من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 14 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya dace da 15 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, sa'an nan ya karɓi ibadodinmu, ya kuma biya muna dukkanin buƙatocinmu. Muna bayani akan sharura ko kuma in ce zambiyoyi na shaiɗan, irin makidodin da yake amfani da su ya ɗora mutum bisa ga zambiya ko bisa ga tafarki irin nashi. Jiya mun yi bayani akan abin da ya shafi manya-manyan laifuka. Idan Iblis bai samu nasarar ɗora ka bisa shirka ba, to zai ɗora ka ne zuwa ga wata akida ta bidi'a, musamman ma bidi'a mukaffara. Idan bai samu dama ba, to zai gangaro ne ya yi ƙoƙari na ya ɗora ka bisa ga laifi wanda ake kira kabira. Akwai manya-manyan laifuka kaba'ir waɗanda suke suna da yawa.
To zai lalaba ya lalaba ya yi ƙoƙari ya ɗora ka bisa ga gare su. Wanda na ba mu misali ga abin da ya shafi kisan kai, wanda yau a cikin al'ummar mu ya zama muna ruwan dare. Yau ka ji an kashe mutum can, gobe ka ji an kashe mutum nan, jibi ma ka ji an kashe mutum kaza, adadi wanda yake mai yawa. Kisan kai ya kasance muna ƙawa, ya kasance muna kwalliya a wannan zamanin. Kuma idan ka bincika za ka tarar da cewa mu ne ke aikata laifinmu, ba wasu ne ke aikata muna shi ba. To kaga Iblis ya hudo muna ta wannan hanyar. Haka ma na ba mu misali, idan kasuwanci kake yi sai hudo maka ta riba, ko kana ma'aikacin gwamnati ma bai rabu da kai ba, sai hudo maka ta riba, ka je kai ta karɓar bashin banki, kana karɓar basussuka ga banki, wanda waɗannan basussuka riba ne, babu ko shakka. To kuma tare da dukkanin irin munin da ke ga riba da irin bala'in da ke cikin riba, amma kuma mun kawar da kai saboda ruɗi na Iblis. Alƙawali ne ya ɗaukan ma Allah, lalle ne sai ya ɓatar da mu. Don haka hanyoyi ke gare shi waɗanda yake bi ya ga cewa ya janye ka daga tafarkin Allah, ya maishe ka bisa ga tafarkin shi, wanda tafarkin Allah tafarki ne ɗaya miƙaƙƙe, shi kuma 'yan hanyoyi ne ke gare shi daban-daban daban-daban, waɗanda su ake kira zambiyoyin shaiɗan. To zai tabbatar da cewa ya ɗora ka bisa ga hanya, bisa ga tafarki ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ƙananan hanyoyin nashi, domin ga baki ɗaya hanyoyin suna tuƙewa ne zuwa ga wutar jahannama. Idan ya ɗaura ka bisa wannan mummunar hanya, sai ya ce maka to ya yi ban kwana da kai, za ku haɗe gobe kiyama a cikin wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. So mun ji irin shirin da ke cikin riba, amma tare da haka kuma riban ta kasance muna ƙawa a yau. To ba riba kawai ba, akwai manya-manyan laifuka waɗanda yau muke aikatawa, waɗanda babu shakka yana daga cikin wannan mummunan sharrin na Iblis, wanda ya ɗauki alƙawali fa sai ya halakar da mu. Wannan kuma abin da ya shafi shugabanni ne, tunda mun taɓo kisan kai, mun taɓo na 'yan kasuwa, ko riba kenan. To su ma shugabanni, in shugaba kake bai rabu da kai ba, yana nan biye da kai, sai ya yi amfani da shugabancin nan naka ya ga cewa ya kai ka wuta. Alƙawali ne ya ɗaukan ma Allah, kuma so yake ranar tashin kiyama ya alfahari da cewa ya cika wannan alƙawalin wanda ya ɗaukan ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu irin haɗarin da ke cikin shugabanci, wanda kan irin wannan haɗarin nema ya kasance magabatanmu na farko janye mutum aka yi domin ya yi shugabanci yana janyewa. Idan an baka shugabanci, to ba biki za a zo a tara a yi maka ba, kamar yadda muke yi yau, ko? Kun ga yau idan ka samu wani shugabanci, sai ka ga 'yan uwa da abokanan arziki an haɗu, an haɗa wani ƙware-ƙwaryen biki, ana taya ka murna, Allah ya ɗauki alhaki na al'umma ya ɗora a kanka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu irin hatsarin da ke cikin abin da ya shafi lamarin shugabancin. Don shi ne magabatanmu da an naɗa ka shugabanci, to 'yan uwa da abokan arziki za su zo su taya ka kuka ne, za a taya ka kuka ne, ana maka alhini cewa an ɗauki wani yanki na dalilin da ke kai mutum wuta an ɗora a kanka, wanda in ba Allah ya taimake ka ba yana da wahala ka tsallake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min amiri ashara, ya ce babu wani shugaba wanda zai ɗauki shugabancin mutum 10.
Ka dibi mutum 10, a ce kai ne shugaban mutum 10. Kun ko ga yau ko local government aka baka, ba mutum 10 ba ne ko? Mutane ne dubbai ɗaruruwa. Balle a baka jiha, ana magana miliyoyin mutane. Irin jihar Kano, kaga ana magana mutum miliyan 15 zuwa sama. Irin jihar Sokoto ana maganan mutum miliyan 3 zuwa 4 zuwa ma 5. Akwai jihohi masu miliyan 7, akwai jihohi masu miliyan 10, akwai jihohi masu miliyan kaza. Miliyoyin mutane ne. Idan an ɗauki ƙasa mai girma irin ta Najeriya an danƙa ga hannunka, ana maganan mutum miliyan 200 ne zuwa sama. To balle an ɗauki Indiya an miƙa maka, ana magana kusan mutum biliyan 1.5. Haka ma ai an ɗauki mutanen China an baka, biliyan 1.5 ne aka baka da 'yan ƙari. So ku dubi yawan mutanen da za a ɗauka a ɗora maka alhakinsu. To Annabi ya ce shugaba wanda aka ba mulkin mutum 10, Annabi ce babu shi illa ya ati bihi, illa yi uta bihi magalulun yadahu, face za a zo da wannan mutumin an ɗaura hannayen shi, maglulun yadahu, an ɗaura hannayen shi ila unuqihi, zuwa ga wuya ne. Za a sa hannuwan shi da maruruwa gobe kiyama, haka zai tashi. Ana busa cikin ƙaho, mutane sun miƙe, kowa ya miƙe ya duba haka, ya ga farfajiyan kiyama ba iri inda ya saba gani ba. Duwar watsu duka an niƙe su sun koma gari. Guri ne ƙa'in karkarin wanda yake miƙaƙƙe, babu tudu babu kware ciki, miƙaƙƙen guri ne. Sa'an nan mutum ya duba ya ga sama ta koma jajir kamar fata akuya. Saman ma saboda tsananin zafi narkewa take tana ɗigowa kamar ruwan sama, haka sama take narkewa tana ɗigowa. Mutum ya duba gabas, ya duba yamma, ya duba kudu, ya duba arewa, ya gaba inda ya saba ganin kanshi ba ne. Ya dibi kanshi ya ganshi tsirara, ya dibi kowa ya ga kowa tsirara, kowa ya tashi gashi ya yi gizo yana kakkaɓa jiki, yana kakkaɓa jikin shi. Wani ya shekara 100,000 cikin kabari, wani ya shekara 200,000 ma cikin kabari, wani shekara ta 50,000 cikin kabari, wani shekara ta dubu kaza cikin kabari. Don haka mutane an tashi ana kakkaɓa ƙasa. To shi shugaba ko da yaka miƙewa ya zabura haka sai ya ji an riƙe shi, ko da yaka duba sai ga maruruwa ga su ɗaɗɗarme da shi. Don haka ko da za a busa cikin ƙafo ya miƙe, zai miƙe ne tare da maruruwa waɗanda suke sun ɗaɗɗarme shi. Annabi ya ce atlaqahu adluhu aw awbaqahu jawruhu. In ma dai adalci shi ya kwance shi, in kuma zaluncin shi ya ƙara halakar da shi. Amma haka shugaba zai tashi an bankare shi, an ɗaɗɗaure shi da maruruwa. In ya yi adalci cikin shugabancin shi, to adalcin shi zai walwale shi. In ko bai adalci ba, babu shakka zaluncin da ya yi a rayuwar shi ta duniya, wannan zaluncin zai ƙara ƙunƙuntar da shi, zai ƙara ɗaure shi. Mu dubi wannan bala'i, an tashi yinin kiyama, kowa na cikin tashin hankali, kowa ya ji tashi ta ishe shi. Kai ka miƙe, ko da kaka miƙewa ka ji ka ɗaɗɗaure cikin sarƙoƙi da maruruwa, kai ka san kana cikin tashin hankali. Sannan ga shugabancin abuna mai wahalan gaske ka iya yin adalci cikin shi, abuna mai matuƙar wahala na ka iya adalci cikin shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa shine shugaban adilan duniya ga baki ɗaya, Allah bai halicci wani mutum adili kamar Annabi Muhammad ba. Amma wata rana faɗa masa habban shi yake yi, ya ce wallahi ni ma kafa kafa nake yi, ni ma lamarin nan ina bi ne a hankali, ina tsoron in je ne kiyama Allah ya tambaye ni haƙƙin wani daga cikin mutane wanda ban cika ba. Don haka ni ma ina tsoron lamarin nan da shugabanci. Wa ke faɗin haka? Wallahi Annabi Muhammad ne ke faɗin haka. La haula wala quwwata illa billah. Don Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min abdin yastar'ihi Allah ra'iyatan, babu wani bawa wanda Allah yake ba shugabanci na wani abin shugabanci, ya ba shi kiyon wata al'umma, ya mutu hina ya mutu wa huwa ghashshun li ra'iyatihi, ya zan ya mutu lokacin da yake mutuwa yana wanda ya yi algushi, ya sace wani abu na al'umma ta, ko da naira 1000 ne, ko naira 100, ko naira 50, kai naira 10 ta al'ummar ka ka ɗauki a baka shugabanci ka saci naira 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shugaban da ke sata wannan naira 10 ɗin wanda yake ta jama'a da yake shugabanci ce, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah ya haramta mishi shiga aljanna. Ka duba ka ga yadda shugabannin duniya yau suka koma. Akwai wanda zai tsayawa ga ɗaukar naira 10? Yau idan an ce muku ga shugaba wanda naira 10 kawai ya ɗauka, za ku ji cewa wannan ai waliyin Allah ne ko? To waɗannan naira 10 ɗin sun isa su hana mai shiga aljanna. Ina ga wanda zai sace miliyan 10, ina ga mai sace miliyan 100, ina ga mai ɗauke biliyan, ina mai ɗaukar biliyan 10, ina mai ɗaukar biliyan 100, ina wanda ke ɗaukar tiriliyan ma, ina wanda ke ɗaukar tiriliyan kaza. Waɗanda dukkaninsu akwai su cikin ƙasar mu ma, muna da masu ɗaukar irin waɗannan adadin na kuɗi, kuma murna ake musu, ana yi musu farin ciki sun samu shugabanci, kuma biye ake da su dare da rana ko ana ta ranka ya daɗe, ana girmama su, ana kamba masu, ana son su, ana sha'awar su. Sai ka ga Alaramma ya biya wuce, ko kallo bai ishi mutane ba. Amma da irin wannan shugaban ya biya wuce, sai ka ga wani ya ci ya tsaye, oh, ina ma dai Allah ya ce ko rabin na wancan in samu. Ga Alaramma wanda gobe kiyama za a tayar da shi yinin kiyama, a ɗauki hula ta haske a ɗora mishi bisa kai, a ce je cikin dangin ka ka ɗebi mutum 40 ka kai aljanna. Za a yi musu mimbari na haske ya tattaka. Gobe kiyama ma za a ce musu kai, bayan an shiga aljanna, Allah ya ce abin da ya kamata ya muku ya ku alarammomi bai muku ba har yanzu. Ya ce zan ƙara muku daraja, zan ƙara muku matsayi a cikin aljanna. Ya ce ka karanta ƙur'ani daidai iya har da ka, daidai iya daraja da za a baka cikin aljanna. Don haka wani Alaramma ko da za ka lalabawa ko a cikin aljanna minista ne, wani ko a cikin aljanna sanata ne, wani ko a cikin aljanna ma shugaban ƙasa ne. Don shi ne sahabbai suka mayar da hankali ga karatun ƙur'ani. Yana da wahala kaga ɗansu ya kai shekara 7, 8, 9, 10 bai haddace ƙur'ani ba. Wanda mu a yau ba haddan ƙur'ani ta sha muna kai ba ko? Abin da kake so idan ka haifi yaro to ya zamanto gwamna ko ya zama wani abu. Wata rana yara suna wasa, sai wannan ya ce in ni girma gwamna zan zama. Uba ne na ji, sai ya tafi abokin zama ne ya ce saurara ka ji ɗana. Ya ce in ni girma gwamna ne ka son zama. Uba ya girgiza ka yi dariya. Shi kuma guda ya ce ni kuma in ni girma shugaban ƙasa nake son in zama. Shi ma uba ya girgiza ka yi dariya. Wannan ya ce in ni girma ni so nake in zama sanata. Ya girgiza ka yi dariya. Haka iyayen. Sai guda ce ni kan so nake in ni girma in zama Alaramma irin wani, in yi kiran sallah in ba da sallah. Sai sauran iyayen gabaki ɗaya suka tuntsure da dariya, suna kallon uban wannan yaron suna nune shi, wai ya gadon tsiya yaron. Suka ce ai ga uba ne ya gado, ya yi gadon tsiya. Kai ana maganar a zamo gwamna, a zamo shugaban ƙasa, a zamo sanata, ku dibe shi wai Alaramma yake so ya zama. Haka za su mutu dangin su, haka za su ƙare. Daga Alaramma sai mai kiran sallah. Wanda Annabi ya ce mai kiran sallah gobe kiyama masu kiran sallah sun fi kowa tsawon wuya.
Wallahi to ana tsaye su suna hango aljanna ma. Ana cikin tashin hankali, uwa ba ta son ta ga ɗanta, su suna nan da dogon wuyansu suna hangen aljanna, hankalinsu ma ya ɗauki. Yana ce yana kallon matan da an kai mai tattali cikin aljanna, manyan motoci ne da private jet jet inda aka yi mai tanadi cikin aljanna, yana ce yana kallon su. Ana nan cikin fitina, bai ko san fitinar da ake yi ba. Kako ga har canfi ake yi ko? Wata tsohuwa wai ba ta son ɗanta ya kiran sallah. Wallahi an ce duk wanda ya kiran sallah zai mutu matsiyaci. Don haka ita ba ta son ɗanta ya zama ladani. Kuka take, ta kawo ƙara wajen malam, don Allah malam, tana buƙatar a mata addu'a, yaron nan nata ya lalace. Ya ce subhanallah, ya zama area boy ne ko me ya zama? Ta ce to ba irin wannan lalacin ba, nau'in lalaci ne nashi na daban na. Ta ce don ko ga ɗan wancan nan area boy ne, amma yana samuwa ya kawo mata. To shi wanga abin da yake so, ni na tashi cikin talauci tare da uba ne, har uba ne ya mutu ya ban mu cikin talauci. Ina ganin cewa gare shi yanzu shi kaɗai ne nake tunanin in samu wani matsi, ya dawo yanzu kiran sallah yake yi. Kaga shi ma ya mutu cikin talaucin, don haka mu ba mu ci komi a duniya ba. Ita kuka take yi saboda Bahaushe ya canfa ladani bai arziki ko? To ba mamaki bai arziki nan duniya, amma arziki ne na gobe kiyama. Da tsohuwa za ki yi hankuri, da yinin nan na kiyama za a ce je ce ta mutum 40 daga cikin danginka. Ke ga zai ya mutsa cikin taron kiyama, ya tura wannan, ya jaye wannan, ya jaye wannan, zai janye tsohuwa ya riƙa hannunta ya zo da ita, sai ya kawo ta bakin ƙofar aljanna ko? Gashi ko kuma Annabi ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Jama'a, sai kaka. Annabi ya ce tsoho ko tsohuwa ba mai shiga aljanna. Wata rana zai je masallaci, ya gamu da wata tsohuwa tana yi, "Ya Rasulullahi, tambaya gare ni." Ya ce dakata. Ya ce ai tambaya ki duka ta ƙare, tsoho ko tsohuwa ba su shiga aljanna. Sai wuce masallaci. Ko da ya dawo masallaci ya tare da tsohuwa idanu su kukumbure, ta yi ta kuka. Ya ce baiwa Allah, ko me ke faruwa kike wannan kuka haka? Ta ce haba ya Rasulullahi, yanzu fa za ka je masallaci na tsayar da kai maka tambaya, kace tsoho bai shiga aljanna ko tsohuwa. Ga ni ku na tsufa, a ce bai shiga aljanna. Annabi ce ai ba haka ake nufi ba. Tsohon da tsohuwa ba su shiga aljanna surar su ta tsoffi, sai Allah ya sa an maishe su yara, sa'annan masu kyakkyawar sura, sa'annan sai a shiga da su aljanna. Don haka ke ga tsohuwa ana zuwa da ke bakin ƙofar aljanna za a tare, sai a sa wasu mala'iku su zo su yi miki wanka da ruwan aljanna. Ana gama miki wanka za ki fito yarinya ki shar, duk inda ta muƙi ya miƙe. ‘Yan ƙafafuwan nan da ke ciyo kina jefa su haka, kina jefa, sai su miƙe su koma tsaye tsaf. Allah ya gyara halitta ke sa ki aljanna. Shi ko wancan wanda ya zama ɓarawo, ya sato na wancan, ya sato na wannan, ya sato na wannan, ya kai ma tashi tsohuwan, yinin kiyama an haɗe, shi bai son ya haɗu da ita, ita ba ta son ta haɗu da shi. Yau mai yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Shi kuma a wannan yinin ga ɗanki ya kai ki aljanna wannan yinin, har ma kina faɗin maɗanki to ga ƙani na can wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce mamai min list, da wa da wa kike so cikin dangi a kai aljanna, sai ke mai list, sai je kama tsatsamo su da iyayenki da kakanninki da ƙannanki duka a tara miki a ce ga sunan, a maishe su ƙananan yara a jefa aljanna. Shi ko wancan wanda ya satan yana can gudu yake yi, da ya haɗu da uwar sai ya ji kamar ya haɗu da baƙin kumarci. In uwar ta haɗu da shi sai ta ga kamar ta haɗu da mala'ikin mutuwa, ta juya ya juya, ba mai son ganin wani. Haka al'amarinsa zai kasance, ƙarshenta su haɗu a cikin wuta tare.
Suna la'antar juna, ke kuma da ke da naki ɗan ɗakuna can cikin aljanna kuna ta shagali. Don haka harkar shugabanci ba al'amari ne mai daɗi ba, ba al'amari ne na farin ciki ba. Wanda duk Allah ya ba shugabanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mutu, ranar da ya mutu yana wanda ya saci wani abu daga cikin dukiyar al'umma, Annabi ya ce wannan mutumin ba zai shiga aljanna ba, Allah Maɗaukakin sarki zai haramta mishi shiga aljanna. Kuma hadisi ne muttafaqun alaihi, shine hadisi na 7150 a Sahihul Bukhari, hadisi na 142 a Sahihu Muslim. Sannan kana iya samun shi a Sahihul Jami, hadisi na 5740. Haka ma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manistar ahullahu ra'iyya, wanda duk Allah ya ba abin kiyo, ya ba shi shugabanci na al'umma, sa'an nan bai kewaye wannan al'ummar da nasiha ba, bai zama bawan wannan al'ummar ba, ya kasance cikin dare yawo yake yi cikin gari domin ya ji kukan talaka. Yana nan yana yawo ya ji kukan talaka, ko ya ga wani tsoho ya ɗauko su kaya bai in musu, ya kama ya ɗora bisa kai nai ya kai ma tsohon nan har gida. Ka kwatanta yau gwamna ne ki yawo cikin dare, ya biyo unguwarku ya ga tsohonka ya ɗauka kaya bai yi musu, ya kama a kai har gida a sauƙi. Sa'an nan ya ji kukan yara cikin wancan gidan, ya tsaya ya ƙwanƙwasa musu, ya ɗauki abin da za su ci ya ba su, ya kama zagayen gari haka, yana zagayen gari haka domin gudun kada wani ya kwan cikin garin shi da yunwa. Sa'an nan suturar shi bata bambanta da suturar sauran al'umma ba. Ka samu littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, ka ga abin da ya faru ga Umar Al-Faruq lokaci yana Amirul Mu'minin, shine shugaban musulmi ga baki ɗaya. Kafirai suka turo wani domin ya zo garin Madina ya zanta da Amirul Mu'minin. Yahudawa ne suka turo shi, domin a can suna ta ji ana Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin. Idan an je yaƙi aka ce ga takarda daga Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin ya ce kowa ya yaƙi, sai su ga kowa ya shirya in rai in mutuwa an je an yaƙin. Suna ganin yadda ake da'a ga Amirul Mu'minin, suna ganin yadda ake girmama umarni na Amirul Mu'minin. Don haka ɗaukan suke wai wani irin basaraki ne, wai ma Amirul Mu'minin ɗin nan ɗan adam ne ko kuwa yana da wani ƙarin halitta wadda ya adam ba su da. Don haka ya zo ya ganin mu idanun shi, ya zo domin ya yi wannan tsegumin ya kai mu al'umma shi, ya ce ai ya zo ya tarar da wani mutum wanda ya bambanta da sauran mutane. Yana zuwa bayan gari sai cimma wani mutum kwance, sai tayar da shi ya ce bawa Allah, da Allah ni baƙo ne daga ƙasa kaza, ina daga cikin Banu Isra'il, na zo ne domin in ga Amirul Mu'minin, Allah yana so ka kai ni. Amma wai haka garin ku yake? Ya ga garin ba amma ƙawata garin yayi kyau ba. Sai ɗauka yadda ya ga sojojin musulmi in ya zo zai cimma wani irin gari an tsara shi an ƙawata shi, amma ko bai ga alamar ƙawar ba. Wannan da ke kwance ce na kake son zuwa? Shin ya ce wajen Amirul Mu'minin. Ashe Umar ne ke kwance. Sai Umar ya ce mai ni ne Amirul Mu'minin. Ya ce haba bawa Allah, kada ka rina hankali na. Ka san wanda na ce Amirul Mu'minin, wanda ya tura rundunar yaƙi a ƙasar Sham, ya tura a Siriya, ya tura a ina, ya tura shi fa nake. Ya ce ni ne fa Amirul Mu'minin. Sai kaba doki ne kawai ya wuce, ya ce wannan mahaukaci ne. Da ya wuce sai Umar ya ce to bari in tarbe shi in riga shi isa gida, domin kada ya je yana nema na bai tarar da ni ba. Umar ya kakkaɓe ƙasa ya miƙe ya je har gidan ya zauna. Mutumin na isowa ya tambayi mutane ina gidan Amirul Mu'minin, aka gwada mai, yace nan ne, yake ta mamaki.
Ya bugu doki yana zuwa ya ce, "Ina Amirul Mu'minin?" Aka ce nan ne da ya gani ka hanya. Ya ce, "Kai jama'a," ya ce, "wallahi dole wannan addinin na waɗannan mutane ya kasance shine addini na gaskiya." Yana tunanin ya cimma mutum cikin kayayyaki na ƙawa na zinari, ya zo ya kimici cikin irin wannan shigar. To haka ake so Amirul Mu'minin ne ya kasance. Yawo yake yi, shi bawa ne ga al'umma, hidima yake ma al'umma, ba ya keɓance kanshi ba. Annabi ya ce wanda duk Allah ya ba shugabanci ya keɓe kanshi daga talakawa, babu ruwa ne da talaucinsu, babu ruwa ne da bukatocinsu, babu ruwa ne da komai nasu, shi dai rayuwa ce kawai ya sani, ya tara dukiya, ya tara, ya tara, ya kime. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wallahi gobe kiyama shi ko Allah zai shiga tsakani ne da duk abin da yake so. Duk wani abu da yake so, Allah maɗaukakin sarki zai shiga tsakani da shi, Allah ba zai ba shi wannan abin ba. Har ma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Allahumma man waliya amra hazihi al-umma shay'an," ya Allah, wanda duk ya jibinci wani abu na wannan al'ummar, da shi gwamna ne, ko deputy gwamna ne, ko SSG ne, ko kwamishina ne, ko ciyaman ne, kai ko kansila ne, kai ko principal ne, ko menene ya jibinta na al'umma, fa shakka alaihim, ya tsananta gare shi, ya ce, "Allahumma shukuk alaihi," ya Allah ka tsananta gare shi, ya Allah kada ka yi mishi sauƙi. Annabi ne faki addu'a, wanda duk Allah ya ba wani al'amari na al'umma ya tsananta, ya ce, "Ya Allah, kai ma ka tsananta gare shi." Don haka wallahi yinin kiyama zai haɗu da tsanani da tsauri wanda babu wanda ke haɗuwa da iri ne. In an zo jan hisabi, kowa ana mai hisabin ya tsira. Da an zo sai a ci to, sai Allah ce mala'iku, "Littafin wannan bawan Allah ku rufa mai asiri, duk inda ya wani saɓon Allah da wani abin kunya, ku tsallake wannan gurin, ni na baku umarni." Kai akwai wanda ma zai zo in za a mai hisabi, ga duniya ta taru tana saurare, sai Allah ya ce a buga wani ɗan ƙyalle haka a kewaye, sai a kewaye, kowa bai gani. Allah ya sitirce shi, sai Allah ya mai tambayoyi ba wanda ke ji. Kawai za a buɗe hijabi sai a ce wannan ya ci, a wuce da shi aljanna. Duk sabon da ya Allah ya rufe mai asiri. Hadisi yana a Sahihu Muslim. To amma irin wannan kam da Annabi ya ce, "Ya Allah, fashiquk alaihi," ka tsananta gare shi, wallahi wannan yana zai ga kwakwahin bincike. Ko sallah yayi sai ai mai tambayoyi babu iyaka cikin sallar da yayi. Sannan duk wani abin kunya da yayi a duniya sai an tuna mishi asiri gaban idon duniya. Ya yi zina da ɗiyar makwabci ne, ya yi zina da ɗiyar aboki ne, ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya sace kuɗin marar lafiya. Al'umma su riƙe baki, ashe wanan nan da muke gani ashe ɓarawo ne, ashe shi ya canya kuɗin marar lafiya. A ce mutum wane da wane da wane sun mutu asibiti babu magani, amma saboda wane shi ya canye kuɗin su. Haka za a mai ɗai ɗai ɗai. Daga ƙarshe Allah ya ce a kwashe shi zuwa wutar jahannama. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Innakum taharusuna alal imara," ya ce wallahi kuna kwaɗayin shugabanci. Ya ce ya ku mutane, kuna kwaɗayin shugabanci, wasa ta kunu da dabatan yau kiyama, kuma wannan shugabancin zai kasance muku nadama a yinin kiyama. Wani hadisi ya ce awwaluha malama, shi shugabanci farko na zargi ne, wa awsatuha nadama, tsakiyar shugabancin nan nadama ne, wa akhiruha khizyun yawmal qiyama, sannan ƙarshen shugabancin nan wulaƙanci ne a yinin kiyama. Don haka shugabanci farawar shi da tsakiya ta da ƙarewar shi babu alkhairi tare da shi. Shi yasa wani sahabi ma da ya ce ya Rasulullahi, ina so ka bani shugabanci, na ga ka ɗauki wani ka bashi, ka ɗauki wani ka bashi.
Annabi bai san sadda ya sa hannu ya bugi gaban wannan sahabin ba. Ya ce naka rajulun da'ifun, ya ce kai mutum ne mai rauni. Ya ce halama baka san abin da ake kira shugabanci ba. Annabi ya karantar da shi sharrin da ke cikin shugabanci. To tun daga wannan lokacin wannan sahabin bai koma son a sa shi shugabanci ko da tsakanin mutum biyu ba. Ko tafiya za a yi suna su uku, a ce wane ne shugaban tafiya, bai yadda ya shugabancin tafiyar. To amma yau ya muka mai da shugabancin? Kun ga mun mai da shi kwalliya ko? To wane ne ya shiga zukatanmu ya mai muna da shi kwalliya? Shine Iblis. Sannan idan aka ɗauki shugabancin nan aka ba mu, adalci muke yi? Nasiha muke yi ga al'ummar da muke shugabanta? Kun ga zalunci ne za mu yi kurum ko? Mu kwashi dukiyar al'umma da makamantansu. Lokacin yaƙin Khaibar an tara dukiyar ganima, sai ka ɗauke ta dukiyar gwamnati. Ana cikin wannan lokacin sai wani daga cikin sahabbai bai da takalma, sai ce to bari ya ɗauki takalman nan ya sa, tun da shi wajen jihadi ya fito ko kuma gashi ana sanyi, ya ɗauki takalma ya sa. Wani kuma ya ce to ni ma bari in ɗauki 'yan takalma in sa, saboda akwai kwalba nan, akwai ƙaya, akwai wasu abubuwa, kada in taka. Wani kuma sanyi yake je, ce bari in ɗauki bargo in lulluɓa. Ya ɗauki bargo ya lulluɓa. Haka dai wannan ya ɗauki wannan, kowannensu da niyyar an koma sai ya ɗau, sai ya cire, sai ya mai, ya Rasulullahi gashi, dama muna wajen yaƙin lalura ta yi min yawa na ɗauka, kuma yanzu gashi na mayar. Kun ga bai ma ɗauka da niyyar ya ɗauka ba ko zai mayar. To amma me ya faru gare shi? Annabi ya ji labarin ga abin da ke faruwa. Annabi ya ce aje a yi shela, kowa ya mayar da abin da ya ɗauka. Wannan mai takalma ya ce to ni kan da 'yan takalman nan ai da an gama yaƙi mayarwa zani, don haka ba ma sai na mayar ba. Zuwa a jima kuma sai ya canza shawara, kai bar dai in mai da takalman nan tunda annabi ya ce a mayar. Awoyi kawai ya ƙara sai ya cire takalman, ya Rasulullahi ga takalman da na ɗauka. Annabi ya ce ɗazu da mai shela shela ka jiya? Ya ce na jiya ya Rasulullahi, ban ƙarya. Annabi ya ce wallahi ba zan karɓi su ba ni ko gobe kiyama ka riƙa su da hannunka ka ba Allah. Don haka duk abin da ka sata gobe kiyama za ka riƙa wannan abin ka ba Allah, sannan za ka tashi da shi ɗauke bisa kai. Wani zai tashi ɗauke da gidan mai, wani manya-manyan filazoji da manya-manyan gidajen mai an ɗora mai bisa kai. Ba mamaki ya tsayi shekara 1000 ɗauke da su gabanin ma Allah ya waiwaye shi ko? Wani ya mallaki gida 50, wani gida 100 maki gare shi, yana da manya-manyan filazoji da gidajen mai, wani har kamfunfuna ko ga manyan motoci. To duk abin da ya mallaka ta hanyar satar zai ɗauke shi yinin kiyama zai kai ma Allah shi. Wanda ya ɗauki bargo cikin wannan yaƙin fa da aka harbe shi bai mai da bargon ba. Annabi ya ce wallahi ga ya ce ana gwada mishi shi yanzu haka yana ganin shi an kunna ma bargon wutar jahannama ana yi mishi azaba da ita. Kuma wajen yaƙi ya fito tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Balle kai tare da wa kake? Ya faci daraja Annabi Muhammad kenan fa, amma aka kunna mai wannan bargon. To kai darajar wa ka ci? So haka shedan yake. Sannan da yawa yau da za a buɗe zukatan waɗanda suke cikin nan masallacin kurum, wallahi yana da wuya ka samu mutum biyu ko uku waɗanda ba su son yau a ce shine minista ko shine ambassador ko shine reps ko shine senator ko shine gwamna ko shine wane ne ko shine wane ne. Ku kalla ku gani. Don haka alhaki alhaki ne kurum. E an ba ɗan uwanka shugabanci ba murna za ka yi mishi ba, yi mishi kuka.
Wanda duk aka ba alƙalanci, aka ba shugabanci hannu ne, Annabi ya ce an yanke shi ba da yuƙa ba, yankakke ne ba da yuƙa ba, don shi ne baka gani ba, amma an gama da shi. Yana da wahala gobe kiyama ya kuɓuta bai shiga wuta ba. Kuma ka dibi yadda wuta Allah take, narul lahil muqada, wallahi wuta ce wadda ake hurawa, wuta ce wadda take bala'i. Annabi ya ce da ɗan wutar guda za a ɗauko shi a kawo shi cikin masallaci, masallaci wanda ya girman stadium wanda ke ɗauke da mutum 100,000. Annabi ya ce ya leƙo masallacin nan kawai ya hura iskan shida shida sun ƙone ga baki ɗayansu. Ya leƙo kawai ya yi sheda cikinsu da sun ƙone ƙurmumus ga baki ɗayansu. Ku kalla ku gani. Sannan shugabanci na mi? A gama shugabancin kuma tabbata za a yi duniya? Mutuwa za a yi. Tun wajen mutuwa ƙaƙa mutum zai kasance. Hadisi ya zo, duk da yake hadisin bai inganta ba, amma akwai mauƙufi ne wanda wani sahabi ya faɗi. Sahabin yana cewa ganin mala'ikin mutuwa, bala'in da ke cikin kawai ka kalli mala'ikin mutuwa ya fi dukkanin bala'in duniya a tara shi guri ɗaya. Duk wani mugun abu da wani ɗan adam ya taɓa gani a tara shi guri ɗaya a haɗe, bai kai bala'in da ke cikin ɗan adam ya haɗa ido da mala'ikin mutuwa ba. Don haka shugabanci na mi? Ko Allah ya baka shugabancin daragar da ke cike shi, da fitinar da ke cike shi, da bala'in da ke cike shi, akwai ma zaman lafiya ciki? Yau an yi kaza ƙauye kaza, gobe an yi kaza guri kaza, jibi an yi kaza guri kaza, kullum cikin fitina. Ko da za ka wayuwar gari kuma sai ka ji an ce yau tenuwa ta kusan ƙarewa, sauran kwana ko sauran lokaci kaza. Fitina ce dare da rana. Jibi sai ka ji ga ka kuma ka sauka ka ba wani. Dibi bakin cikin da ke cikin ka yi handin oba ka ba wani. Iya an kwan biyu kuma an fara samun saɓani tsakaninka da shi. In ka ce a ya ce ba a ba, in ka ce ba ya ce ba ba ba, duk abin da ka ce ce ba shi ba, a fara samun matsaloli. Ɗayan ɓangaren kuma ga ciwo nan yana shigowa, tsufa na shigowa. In Allah ya raga maka ka shekarar 1000 duniya, kwananka 360,000. In ka shekarar 100 duniya, kwana 36,000 ka yi. Kuma nawa ka yi cikin jin daɗi, nawa ka yi cikin wahala? Da an ba 60 baya akwai sauran jin daɗi? Ba a kwanci ciki yadda ake so, ba a tashi yadda ake so. Kullum likita na nan tsare da kai, ka daina cin kaza, ka daina shan kaza, ka daina yin kaza, ka daina yin kaza. Abu mai daɗin da kake ganin daɗin shi ma an ce ka barci. Talaka na kwaɗan ƙwai, yana kwaɗan nama, kai kuma an ce daina cin ƙwan, daina cin nama. Zanka cin zogale, zanka cin menene, ka koma kamar zomo kana ci haki ko? In ka sa rigar nawa ba mai zuwa ya ce ya ga. Talaka zai canza tufafi ya ɗan samu ya tsada, mutane su a wane kuma an to kai mai kuɗi ko motar nawa kaga gwamnati cike kana damuwa wani abu ne. Don haka baka burge kowa duk abin da ka yi. Sannan ga fitinar 'ya'ya, ga fitinar mata. Da yawa ba su ci abincin da mata suke dafa musu. Da yawa bai keɓantuwa da 'ya'ya ne kada su kashe shi. Yaran da dama Allah Allah suke ubansu ya mutu domin su gada dukiyar. Matan Allah Allah suke domin ka mutu su gada dukiyar, su je su auri wasu mazaizai waɗanda suka yi musu. Kai tsofo ne, fatan ka ta tamuke, ba su yi da kai. Yara ƙanana suke son su samu. Duka ka gama shugabancin, ka gama komai, ka tafi cikin kabari, ka ga bala'in da aka tanadan maka cikin kabari. Sannan 'ya'yan naka ba su yi maka tattalin komai ba. Mutum nawa ne ke mutuwa 'ya'yan shi masu kula da cewa bari mu yi mai sadaka, bari mu yi mai kaza domin mu rage mai azabar kabari? Tunda akwai abin da za ka yi ma mahaifinka in yana cikin kabari, In kabarin shi ya yi zafi kamar mi, sannu sannu Allah zai riƙa har sai ya koma ya fi sanyi sanyi. Amma da wa da wa ya kula da ma ya san menene, balle har ya je ya aikata. So haka al'amari zai ƙarewa. Don haka shugabancin yana daga cikin hanyoyin da Iblis ke ɗauka na ya ɗora ka bisa ga aikata manyan laifuka. Haka ma in aka gewayo gefen yara samari da mata, za ka ga fitsaranci ko? Wanda Iblis dama bai bar kowa ba, ya taɓa iyayen samarin, suna can suna ta shugabanci, suna jefa kansu cikin wuta. To 'ya'yan ma bai ƙyale su ba, ya dawo ta kan 'ya'yan, ya sa su tsiraici. Mata ne za ka gansu da sutura ta matsa jiki, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce simfani min ummati, ya ce akwai wani nau'in mutane biyu a cikin al'ummata, min ahalin nari, waɗanda suna cikin 'yan wuta. Ya ce falam arahuma, ya ce ni dai ban taɓa ganin su ba. Lokacin Annabi babu su, domin ko matan wannan lokacin, ummuhatul mu'minin, matan sahabbai, 'ya'yan sahabbai, duka shiga ce ake yi ta musulunci. Har roƙo ma suke da Allah, tufafin nan da aka ce su kai ga ƙasa, don Allah a ƙara musu su ja su zira'i 3 ko 4 ga ƙasa. Annabi ya ce a'a dai a ja dai zira'i 1, kada a wuce haka. Su so suka yi ma a ƙara musu su ja su ga ƙasa domin su rufe jikinsu. Na yanzu kuma ƙoƙari ake ana ta tsallake tufafin, ana ta mammatsa jiki, ana ta mammatsa jiki ko ana bayyanar da sururi. Annabi ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun, mata ne suna sanye da sutura amma ariyatun kuma tsirara suke. Suturar bata magance komi ga jikinsu ba. Wadda ma ke yawo tsirara ma ta fi su sauƙi-sauƙi, domin wadda ke yawo tsirara ma da yawa ma ba in su yi mata kallo ɗaya ba su yin na biyu, ba za su ga shawarta ba. Amma wadda ke saye da irin wannan suturan, an ƙawata suturan, ta ƙara ma jikin ƙawa, za ta fi ɗaukar hankali. Ma'ilatun mumilatun, sun karkace kuma suna ƙoƙarin karkatar da wasu. Next generation na mata suna ƙoƙarin su karkatar da su ko? Suna kuma ƙoƙarin su karkatar da abokaninsu, sannan kuma suna ƙoƙarin karkatar da hankalin maza zuwa gare su. Annabi ya ce wallahi ba su shiga aljanna, ba su jin kuma ko da ƙamshin aljanna. Ku kalli irin wannan. Sa'an nan garin ƙawar har ma ƙoƙarin ake a canza halittar Allah. Yanzu akwai cosmetic surgery da ake yi, cosmetic surgery wanda ake yi a canza halittar Allah. Tana fara, tana baka sai a maishe ta baka, tana baka a maishe ta fara ko? Tana baka sai a maishe ta fara. Hancin ta bai tsawo ba sai a ƙara mata tsawon hanci, a ƙara mata manyan idanu, bakinta nan lips, leɓanta sai a ƙara mai kauri, a ƙara mata wannan, a ƙara mata wannan. Nonuwansu yankewa ake yi ma a sa wani abu ciki domin a tadda nonon, saboda nonon ya kwanta, ba ta son haka nan. Yanda Allah ya halicci nonon nata ba ta shawa yadda Allah ya yi ta, bai iya ba. Don haka ta kai ma wanda ya fi Allah iyawa, ta ce zo ga shi dibiyar da Allah ya yi ni. Ka san Allah bai iya ba, ka san bai suna, ya zai yi ni haka? Gyara ni kai da ka fi shi iyawa. Shi da ya yadda ya fi Allah iyawa kuma sai zo ya gyara. Haka ma bayansu yankawa ake yi fa, sajari a yanka bayansu, a yanka. 'Yan shekarun nan na baya-bayan nan da wuraren shekara ta 2019, abinda aka yi ƙididdiga faɗin duniya, mace wadda aka tsaga jikinta, walau dai a tsaga hancinta a yi mata sabo, ko nonuwanta ko bayanta, Kai har gabansu ma wai bai mata kyau ba, Allah bai yadda ta kaso ba, ga irin launin da ta kaso, a kawo mata hotuna ta duba, sai a gyara a yi mata yadda take so. Ko wani ɓangare na jikinta, abin da aka yi tsakanin mace har maza kuma akwai masu wannan. Tsakanin mace da namiji an yi ma mutum 11,360,000. Wanda ba a yankawa magunguna ne za a sa a canza halitta, su kuma waɗanda ba a yanka ba mutum 13,600,000. In ka haɗa mutum 24,960,000, duka sun ce Allah bai iya ba. Don haka yinin kiyama idan an zo nasu gungun daban yake. Allah zai tambaya ina waɗannan da ke ganin ban iya halitta ba, ina waɗanda ke ganin ban iya ba, ina taron su yake? Anya ko Allah na son ganin su? Wallahi to a nan duniya Allah bai son ganin su. An juya ga yanda yake so, an yi ba yadda yake so ba ko? Tunda shi yadda yake so ya halicci mutum. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
La ilaha illa huwa al-azizul Hakim. To Allah Maɗaukakin sarki shi ya suranta ku cikin mahaifayya, tun cikin mahaifa Allah ya riga ya suranta yadda yake son ka zama. Wanda malaman genetics yi bayani tun lokacin da maniyi ya haɗu da ƙwai na mace suka haɗu, tun lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tsara yadda ɗa zai fito. Komai naka tun wannan lokacin an riga an gama shi, yana nan an yi coding ne cikin genes. In kai gajere ne, in mai tsawo ne, in fari ne, in baki ne, menene gare ka, launin jininka menene menene, komai na halittar kai na nan an riga an yi coding nashi. Da an samu wannan combination din na genes na uwa da na uba, dominant, recessive, inda za a samu incomplete dominance, inda za a samu codominance, inda za a samu menene menene, duka Allah ya riga ya tsara shi tun cikin mahaifa. Kuma Allah ya haka kaifa ya sha'u, yadda ya so. Sai ka ce ya Allah, yadda ka so din ni ba haka na so ba, ban son haka, baka iya ba. Ko kika ce Allah baka iya ba, hancin gaba yi ba, launin fata gaba yi ba, siffar nonuwa na ba su yi ba, kaza nawa bai yi ba, don haka Allah baka iya ba, ni canzawa za ni yanda ya fi naka. To shi haka Allah ya so ya gane ki. In ya kalle ki a haka, haka yake so. In kika canza ko kallon ki bai koma yi. Da ran nan sai ki kama gaban ki, ki riga ki aje Allah, kuma Allah ya riga ya aje ki. To abin ya hurhura ya kai ga har ma ana canza jinsi, namiji a mai sai mace, mace a mai sai ta namiji. Har jinsi yanzu canzawa ake yi, a mai da namiji mace, a mai da mace namiji. La haula wala quwwata illa billah. Kuma wai akwai malaman, wai malaman addini ne sun ba da fatawar ya halatta. Ku duba littafin Tahrirul Wasila na Khomeini, ya ba da fatawa yana cewa ya halatta a mai da namiji mace, ya halatta kuma a mai da mace ta koma namiji. Don shi na cikin ƙasashen da ke iddi'a'in musulunci, ƙasar Iran ta fi kowa canza jinsi daga namiji ya koma mace, mace ta koma namiji. Suna nan yanzu haka dubbansu suna yawo, dubbai ɗaruruwa suna yawo cikin duniya, an canza musu jinsi, suna maza an maishe su mata, wasu ko matan suna mata an mayar da su maza. Duka an ce Allah baka iya ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anannun Allah ne, hadisi Abdullahi da Abbas ya ce kuma yankuna da ire-iren su kore su daga gidajenku, kada ku bar su su zauna cikin gidajenku, domin za su zama sanadiyar azabar Allah ta shigo cikin gidajen, da fushin Allah, da rashin dacewa.
Da addinin Allah duka zai sauka cikin gida in an bar irin waɗannan mutanen cikin gida. Haka ma wasu masu kwaikwayo, ba ki da gashi sai a sa miki wani gashin doki ko gashin wani abu a ƙara miki ko? Duka Annabi ya hana wannan. Wata kuma za a je a ƙeƙeshe haƙoranta a yi mata wushiriya ko? Duka an hana wannan. Wata za a zo a aske gashin girarta a yi mai wani shef ya yi wani miƙewa. Duka Annabi ya haramta wannan, kuma ya ce masu aikata wannan la'anannun Allah ne. In an ce la'anannun Allah, yinin kiyama za a nisantar da kai nisa mafi nisa daga aljanna. Duk inda rahama da sauƙi yake baka cikin masu samu ne, shine la'ananne. Za a nisantar da kai daga rahamar Allah. Duk inda wata rahama da sauƙi yake yinin kiyama za a nisantar da kai, za ka zama cikin marar gata yinin kiyama. Da ko a nan duniya in mutum ya zama marar gata ya yake, balle gobe kiyama a ce kana cikin marasa gata. Ga abubuwa nan daban-daban, kina baka ki bar kanki baka, haka Allah ke son ganinki. Kuma wani na can yana mutuwar son baƙar. Za ka ga Balarabe ya taso bakar baka yake so ko? Za ka ga Bature ya taso baka yake so. Kana baki barkan, akwai bakar fata wanda Baturiya ta taso da ƙasarsu ta zo tana lalabe, ta baro duk farar fatar da ke gare su, kai take so. Don haka duk yanda Allah ya yi ki, ya yi miki masu son ki, kuma su irin wannan suke so. In kina so a canza manyan a miki manyan idanu, wani ƙanana yake so. To duk abin da ke gare ki wanda kike so a canza, wani sannan ma Allah ya halicce shi yana tsananin son wannan abin. Wata na can mummuna ce, mijinta babba a tajiri. Wata na can kyakkyawa ce, bos kwata ma suke zaune. Ko ba haka yake ba? Don haka me kike ma wani abu? Taɓewa ce kurum. To dama Iblis alƙawali na yi, ya ce wala amurannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce Iblis ya ɗauki alƙawali lokacin da Allah ya la'ane shi, ya ce ya fita cikin aljanna, aka nisantar da shi daga rahamar Allah. To shi na ya ɗauki alƙawali ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda. Ya ce wallahi zai riƙi wani yanki, wani kaso mai girma, wani abin keɓewa daga cikin bayanka. Zan riƙe su ni in ɗora su bisa ga irin tafarkina. Zan ɗora su bisa ga tafarkina, ba zan bar su su bauta maka ba ya Allah. Wala udillannahum, kuma zan ɓatar da su. Wala umanniyannahum, zan sanya musu guri cikin zuciya. Wala amurannahum fala yubakkitunna azanal an'ami, kuma zan hore su da wata shirka. Zan sa su su riƙa kekketa kunnayen dabbobin ni'ima, raƙumma da shanu da awaki da sauransu. Wata shirka ce wadda suka yi wancan lokacin. Sai a keɓe wata dabba a ce wannan dabbar ta gunki ce, ba a cinta, ba a yankanta, ba a hawanta, ba a yi mata komi. Sai a yanka kunnanta a yi mata alama, da kaga wannan alamar ka san ta gunki ce. An gane? To dabbobin gumaka su ne musu wannan alamar. To zan halakar da su in sa su su keɓe wasu dabbobi su ce na gunki ne, su riƙa yayyanka kunnuwansu. Zan sa su riƙa yin haka. An fahimta? Sa'an nan wala amurannahum, kuma zan hore su Fala yughayyirunna khalqallah, za su riƙa caccanza halitta. Khalqullah ɗin nan yana nufin dinullah, addinin Allah, ma'ana ce mai kyau. Wasu suka ce a'a, yana nufin halitta da yawa ga ta jiki wadda Allah ya maɗa Adam, ma'ana ce mai kyau. Al'ibratu li umumin lafzi la li khususi sabab, ana lura ne da umumin lafazi, kuma dukkanin shi ya shigo cikin umumin lafazin wannan ayat. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, zan hore su su canza halittar Allah. Duka yayi, za su canza addinin Allah, sai ta kirkire-kirkiren bidiyoyi suna aikatawa maimakon su tsaya ka addini. Sa'annan zan hore su su riƙa caccanza halittar su. Iblis sai da ya zaɓi abin da Allah ya ƙi, wanda Allah bai su, sai ya faɗa ma Allah tunnan, ya ce zan sa su su yi haka. Ya sa Allah bai su ko cikin laifuffuka sai da ya zaɓi wanda Allah ya fi ƙi ko? To shi na ke kika ce lallai Iblis kaya gaskiya, na bi ka, ni ma zan canza halittar Allah domin mu kasance halakakku, yinin kiyama mu kasance tare da kai cikin wuta. Ba haka ba ne? To akwai sauran manya-manyan laifuffuka ga sunan birjik, wanda ya samu irin Kitabul Kaba'ir zai same su. Barin yin sallah, barin yin azumi, menene, duka manyan laifuffuka ne waɗanda dole mutum ya bar su. Kuma yana daga cikin hanyar da Iblis ke bi ya batar da mutane, ya ɗora su bisa ga nashi tafarki. Idan kan riƙe aikata su, gobe kiyama za ku haɗu tare da Iblis a cikin wuta. An fahimci wannan? Don haka dole ka nisanci irin waɗannan manyan laifukan. Suna daga cikin hanyoyin da Iblis ke bi, wanda in mun zo gobe za mu sa ƙara sa duka bayani akan wannan. Akwai waɗanda zai sa su aikata aiki na halal, yayi yayi su aikata kabira ko sagira sun ƙi, sai sa su aikata halal. Akwai ribar da yake ci wajen wani halal in ya sa ka aikata shi. Ga abin da za ka samu lada, sai bacci ba halal ba ne, sai ya sa ka kwanta ka yi bacci ga sallar dare. Ka aikata halal, amma kuma ka yi hasarar me? Ka yi hasarar sallar dare ko? Ka ɗauki dukiyarka ka ci nama, halal ne, ga almajiri na bara wanda za ka taimaka ma. So gobe za mu yi da ji har zuwa ka kai ga kwanciya ta mutuwa. Kai alaran mama da kuke gani, shi ma kai ne Iblis bai ƙyale shi ba, akwai ta inda yake hudo mishi. Duka za mu ji insha Allahu ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ladashi. Abinda muka faɗa bisa kuskure kuma, ya Allah ka gafarta muna. Ya Allah ka karɓi azumman mu da sallolinmu da sauran ibadodinmu. Ya Allah ka karɓi addu'o'inmu, ka biya mana buƙatocinmu. Masu lafiya cikinmu ka ƙara musu lafiya, ka ba su ikon yin aiki da lafiyar wajen bautarka. Marasa lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka ba su lafiya. Marigayenmu Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke cikin kaburbura, ya Allah ka sauƙaƙa musu abin da suke ciki, ka sanyaya musu kaburburansu. Allah ka sanya musu kaburburansu. Waɗanda suke cikin fitintinu, musamman mutanen gabascin Sokoto da sauran mutanen arewacin Najeriya da ma gabascin Najeriya da musulmi duk inda yake faɗin duniya, ya Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah ka kawo musu ɗauki. Waɗanda suka bar gidajensu, ya Allah ka mayar da su gidajensu cikin aminci. Waɗanda suke zaune cikin gidajensu zaman ɗarɗar, ya Allah ka lulluɓe su da amincinka. Ya Allah ka tsare mu. Ya Allah ka tsare mu. Ya Allah ka tayar da mu gobe kiyama a gidan aljanna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Akwai wasu mutane nan waɗanda suke rabon kankara kyauta ko? Waɗanda na yi ta alwashin zan yi magana a kansu. Gaskiya sun kyauta kuma sun gwada misali. Mutane na cikin ƙishirwa, ka shayar da su ba ƙaramin al'amari ba ne. Wanda duk ya ji sanyi ya sha ya ji daɗin waɗannan ruwan, to suna da lada azumi ne. Don haka waɗannan ruwan baka san iyakar wanda zai sha ba, kuma ya zama misali ga saura. Kada ka bari a sha ruwa, ko da dabino ne, sai ka ɗauka ka ba wani.
Kada ka bari a sha ruwa sai ka ɗauka, ai ta kokuwar wannan. In ka ciyar da mutum 100 lokacin shan ruwa, to azumi 101 ke gare ka, da naka da kai da nasu duk kana da ladarsu, kuma tasu ba a rage ta da komi ba. An fahimta? Don haka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da dukkanin wani mai taimakon musulmi duk inda yake. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.